Amma batun gaskiya, a ƙasar nan yanzu abubuwa sun taɓarɓare. Shi magana tsaro na ƙasa shine Ummul aba'isu na wanzuwar ƙasa. Da zaran babu tsaro, to za ka ga cewar duk wani abu da kake iya yi na rayuwarka ya sukurkurce. Idan babu tsaro, kasuwanci ba zai yiwu ba. Idan babu tsaro, noma ba zai yiwu ba. Idan babu tsaro, makarantu na Islamiyya ko na boko, ilimi ba zai yiwu ka same shi ba. Idan babu tsaro, zamantakewa kai da iyalinka babu daɗi. Idan babu tsaro, yaran da zaka tarbiyyantar da yaranka su girma su zama wani abu wanda za a alfahari da su a ƙasa, babu, baka iya samun wannan. Now, a Najeriya yanzu, ko muna so ko ba mu so, abubuwan nan sun taɓarɓare har sun kai ga dole sai mutane sun magana. Alal misali zan baka, tun da muke Najeriya ba mu taɓa samun wata lokaci da wasu, tun kamin a yi a ba da mulkin ƙasa, an samu wannan lokacin da regions, ko kuma mu ce yankuna da masarautu, tun ma kamin Turawa su zo, suka zamanto suna da tsaronsu nasu na kansu, watan suna da sojojinsu na kansu waɗanda ke kare su a wurinsu. Misali, a ce Katsina Emirate ko kuma ƙasar Katsina gaba ɗaya tana da mutanen da ke kare ta. Ƙasar Kano tana da mutanen da ke kare ta. Ƙasar Zaria tana da mutanen da ke kare ta. Amma da su da Turawa suka zo, me ya faru? Sai aka suka ci waɗannan duk irin wannan ƙasashen da yaƙi, suka haɗe aka zanna. Sai ya zama to sojojin sun zama na Turawa ne masu kare colony, wanda ake ce ma watan inda colony, British colony, watan inda ƙasar Ingila ke mulki. To tun daga wannan lokacin har ya zuwa yanzu, mu dai a rubuce a tarihi da sanayyar mu wadda muka sani ta experience, ba a taɓa inda mutane suke fidda kansu su ce su za su tsare kansu saboda ƙasa ta kasa tsare su ba sai yanzu. Alal misali, Yarbawa sun ware, sun ce sun yi wani Amotekun ne ko menene, a mutu kawai, yanzu wani ya ce a mutu kawai sunan abu. Sun yi wannan, sun ce wai su abin da yasa suka yi wannan saboda federal government ta kasa kare su, don haka su za su kare kansu. Jiya yau ɗin nan, 3 ga watan 2 na 2020, na ga jihar Borno ta sa wasu Civilian JTF, ta hidda mutane waɗanda za su kare jihar daga 'yan Boko Haram. An sai musu motoci, an sai musu bindigogi, an sai musu kaza, duk cikin hotuna na gansu. To idan muka ci gaba da haka aka tafi, duka wannan is unconstitutional, baya cikin tsarin mulki. Tsarin mulki bai ba wani wata jiha ko wani region, wani ɓangare dama ya yi gabarin kanshi ya ce shi ya zai tabbatar tsaron shi ba. Tsarin mulki ba shi wani dama ba. Amma mutanen nan sun tauke tsarin mulki kuma sun yi abun nan. In fact, har speaker na National Assembly, Femi Gbajabiamila, ya hito ya ce za su gyara tsarin mulki su sanyo tsaron mutane, wata ana iya samun regional force, kamar tun da wannan force ne, ana iya samun regional force, dakarun yanki, irin wanda ya zama cikin constitution. To sun san baya cikin constitution, shi yasa suke cewa za a gyara constitution ya shigo da wannan. Amma me? Amma an yi. To wace ƙasa ce wadda shugabannin ƙasarta, gwamnoni masu zamne suna riƙe da gwamnoni, suna kuma cikin federal system ɗin, kuma su ware su yi abin da suka tabbatar da cewa tsarin mulki bai dama a yi shi ba? Watan yadda mu 'yan siyasa da mutane mabiya na ƙasa suka ɗauki 'yan siyasa ko, wallahi abin ne ya fita ma daga kan sanayyar ɗan adam ta kan harkar siyasa. Ya za a yi in zaɓi mutum, ni na zaɓe shi, na ɗauki hannuna na dangwala mai, da kuɗi na ni ke biyan shi albashi, kuɗin Najeriya ne ake bashi albashi, ina da hakki cikin wannan kuɗin, ni yake ma aiki, nake biyan shi albashi, in faɗi mai ga abin da nake so yi, ya ce bai yi.
Ai wannan bai ma taso ba. So the whole issue is mutane duk ƙasar nan kowa ya fito ya ce a sauke shugabannin da ke jagorancin harkokin tsaro a Najeriya. Kowa, ba wanda bai yana magana ba. Amma wasu sun koma gefe sun ce ba a sauke su ba. Lokacin su ya wuce, an ƙara lokacin. Mutanen Najeriya waɗanda ke biyan ka albashi su ke ce ma ga abin da za ka yi, kai ba za ka yi wannan ba. Ko gwamna ya dage ya ce ga wani abu da zai yi wanda bai mutanen da ke baka albashi babu. In fact, morally, watan kan hakki, hakkin ma, hakkin zamantakewa na ɗauka shi aiki da kai, wannan hakkin ya yi kaɗan ya ce ba zan yi kaza ba, sai dai in abin misali ya saba ma wata yarda wadda ya yi, ni ba zan yi kaza ba, amma na ajiye maka aikin ka, nema wanda zai yi. So wannan shine kawai. Ai the issue is ƙasa ce ba mutum watan. Ina so in tabbatar maka da wani abu. Mutane waɗanda suka san yadda shugaban ƙasa ke mulki sun appreciating ɗin yadda yake mulki. Mutum ne wanda aka ce ba ka iya fuskantar shi da magana cin hanci, ba ka iya fuskantar shi da abin da ya san ya saba ma kundin tsarin mulki, ba ka iya fuskantar aka ce, but
Amma hakan gaskiya ne ko kuwa cewa?
A ya za in sani tunda ni ban taba abin ganin shi ba, but kawai ina gaya maka abin.
A yadda yake kamun ludayin mulkinsa, kai ka fahimci wannan abubuwan da aka ce ɗin haka ne?
A'a, ba zan iya cini ba wallahi.
Baka bibiyar sha'anin mulkinsa?
Ina fi ƙwarai ne, ɗan Najeriya ne, kuma ina ɗan Najeriya wanda yake manazarcin abubuwa da ke faruwa.
A yadda kake A matsayinka na manazarci da kake bibiyar abubuwa, ya ka gamsu da wannan abu?
Misalin in ka ce in na zo maka kan magana aka ce, magana ce ake yi ta jaridu da kafafen watsa labarai da sauran irin waɗannan abubuwan. Ni personally ba ni da hurumin da zan ce wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne, saboda ni ban taɓa ce mashi e kaza ba, ko ya ƙi ko aka fasa. Ina fata ka gane abin da ke nufi.
Amma a matsayinka na ɗan ƙasa, idan an ce ka ba gwamnatinsa maki, maki nawa za ka ba ta?
To ita sha'anin gwamnati, da misali a ce ka ɗauko gwamnatin ta zo nan da abu uku guda, abu uku ta shigo a cikin abin gannan. Na farko, tattalin arziki. Ta ce za ta gyara tattalin arziki, za ta kai shi inda ya kamata kai shi da sauransu. Na biyu, za ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, corruption. Za ta yi yadda za ta yi, za ta yi kaza kaza. Na uku, za ta yi faɗa da security, yadda tsaro na ƙasa. Na farko abin, bari in komo fara ma da na uku ne na faɗi, security na ƙasa. Da ni da kai duka mun san ta security ƙara taɓarɓarewa yi. Yawanci da yawa in ana magana da yawa mutane, ina karantawa wurare da dama kuma ina kallo a abin gannan, mutane na faɗin cewa da Kano ake zuwa a SK ta a ci ta da yaƙi, 'yan Boko Haram sai harbe-harbe su tafi su kaza kaza. Maiduguri lokacin gaman guda har shugaban gwamnati, shugaban sojoji, na gan shi yana magana a Hard Talk. Hard Talk wani BBC World Program ne. Ya ce da local government kaza ke hannun Boko Haram, yanzu babu ko ɗaya. Daidai ba da bayani Gombe da sauran duk irin wuraren da suke ta abin gannan. But the whole issue is, idan ka ɗauki ƙididdiga ta mutanen da aka riƙa kashewa daga shekarai 2010 zuwa 2015, ƙarshen ta har Disamba, a ɗauka ma duka wannan lokacin har Disamba. Sannan ka ɗauki mutanen da aka daga 2010 wancan da ta wuce zuwa 2015, kaga kana da shekara 6. Shekara 6 wata 60 ne. In ka ɗauki ƙididdiga wadda Council for Foreign Relations wani a United States yake kuma su kasan Amerika nan ba su ƙarya, ba su zugi, suka ka ɗauki ƙididdiga daga 2000, January na 2016, January na 2016 zuwa Disamba na 2019 misali, ka ɗauke shi shekara 4 kenan.
In ka ɗauki shekara 4 da yawan mutanen da aka kashe per month, ka ɗauka duk wata a Najeriya yau, duk wata on average mutum nawa aka kashe a wancan wanda ƙarnin wanda na faɗi, da mutum nawa aka kashe a wannan ƙarnin wanda na faɗi. Mutunan da ake kashewa duk wata on average kenan a wannan ƙarnin da na faɗi ya ɗara wanda ake kashewa duk wata a wancan ƙarnin da na faɗi da kusan mutum 100. Wancan kuma ina so ka gane wata 60 na ɗauka, 12 sau 5, 12 sau 5, 60 kenan. Nan kuma 12 sau 4, 12 sau 4, 48. To a wancan kaga ya fi yawa, watannin sun fi yawa, nan kuma sun fi kaɗan. If you are averaging, za ka gane abin da ke nufi. On average a wata, kowane wata misali in za ka ɗauka on average total number of mutanen da aka kashe, ka raba da 48. Total mun da aka kashe can wurin, ka raba da 60, sai ka ɗauki kowane wata ɗaya ka ga nawa ya baka. Nan ɗari wajen uku da goma sha biyar, nan 300 da wajen 90. Kaga akwai bambanci na wurin mutum 100.
Duniyar fasaha. Kalla. Sirrinsu, sirrinsu, ah, sirrinsu media. Sirrinsu Media, duniyar fasaha.